Wannan batu sai farin ciki ya kama gaba ɗaya 'yan majalisar, suka aminta da wannan shawara ta Waziri Akiyanu. Sannan taro ya watse, kowa ya tafi zuwa gidansa a sirrance. Al'amarin magajin karagar mulki kuwa, wato Aminul Has, tun sa'ad da sarki ya sallame shi a matsayin ya bashi riƙon ƙasa, sai ya tafi zuwa gidansa yana mai matuƙar farin ciki mara misaltuwa. Ko da dawowarsa gida sai ya iske matarsa Shulaiba tsaye a harabar gidan tana wasa da waɗansu tsuntsaye da ke cikin keji. Tsuntsayen sun kasance 'yan ƙanana ababen sha'awa masu launin ruwan ƙwai. Shulaiba ta kasance kyakkyawar mace mai ƙarancin shekaru domin bata haura 20 ba. Tun tana da shekara 9 ta auri Aminul Has, har yanzu bata taɓa samun haihuwa ba. Ko da shigowar Aminul Has cikin harabar gidan, ya hango Shulaiba a cikin nishaɗi, sai ya ji ya ƙara cika da farin ciki. Kai tsaye suka nufi juna, kowannensu na murmushi. Ta tarbe shi cikin murna tana mai cewa, ya kai mijina, yau kuma wani farin ciki ne ya same mu? Na ga ka shigo da walwala ba kamar yadda ka saba ba kullum. Sa'ad da Aminul Has ya ji wannan tambaya sai ya kama hannayen Shulaiba ya riƙe, sannan ya ce, ya abar ƙaunata, ki sani cewa daga yau na zama sarkin birnin Misira. Ko da jin wannan batu sai Shulaiba ta ɗago idonta a firgice ta soma ja da baya, fuskar ta cike da alamomin tsoro da fargaba. Ba zato ba tsammani sai idonta suka ciko da ƙwalla, suka fara zubar da hawaye. Al'amarin da ya matuƙar tayar da hankalin Aminul Has kenan. Ya matso tab da ita ya sake riƙe hannayenta ya ce, ya ke matata, ina dalilin zubar da wannan hawaye naki? Shulaiba ta yi ajiyar zuciya ta ce, ya kai mijina, haƙiƙa ka yi ganganci kuma ka yi babban kuskure har da ka bari ka karɓi riƙon ƙasar nan a hannun sarki, domin kuwa yanzu ne za ka tara maƙiya masu yawan gaske. Yanzu ne rayuwarmu za ta zama a cikin mugun haɗari, domin farauta ta za a shiga yi. Ka san irin mulkin da sarkin nan yake yi a ƙasar nan, mulki ne wanda talakawa ke so, amma kuma su sarakai ba sa so. Ina tabbatar maka da cewa wannan tafiya da sarki ya yi dama ce babba ga sarakunan ƙasar nan wacce suka samu don su dawo da mulkin zalunci da murɗiya. Na sani cewa kai baka da irin ra'ayinsu. Ra'ayinka irin na sarki Sahibul Hairi ne. Lallai duk yadda za su yi su ga bayanka sai sun yi. Ina mai shawartar ka da ka haƙura da wannan matsayi, ka miƙa musu abinsu. Yayin da Shulaiba ta zo nan a zancen, sai hankalin Aminul Has ya dugunzuma, ya rasa abin da ke masa daɗi a duniya, domin tabbas ya san cewa duk abin da ta faɗi gaskiya ne. Aminul Has ya sunkuyar da kansa ƙas yana mai tunani. Zuwa ɗan lokaci daga can kuma sai ya ɗago ya dube ta, a lokacin shi ma idanunsa suka ciko da ƙwalla ya ce, ya ke abar begena dare da rana, ina son ki tuna cewa yau shekara 11 kenan da yin aurenmu, amma har yanzu ba mu sami magaji ba. Ki tuna cewa akan wannan matsala muka je wajen boka Hadimul Asur. Ya yi mana bincike inda ya sanar da mu akan cewa ba za mu taɓa samun haihuwa ba face mun kwanta akan gadon sarautar ƙasar nan sau 60. Yau ga dama ta same mu, don me za mu bar ta? Ni kam na yarda na haƙura da wannan mulkin, amma bayan cikar kwanaki 60 akan gadon sarautar. Sa'ad da Aminul Has ya zo nan a zancensa, sai hankalin Shulaiba ya ƙara dugunzuma fiye da koyaushe. Ta fashe da kuka tana mai cewa, hakika azzaluman ƙasar nan ba za su bari mu yi kwana 60 ba a cikin gidan sarautar ƙasar nan ba, face sun raba mu da rayuwarmu. Cikin tsananin tausayi Aminul Has ya sa hannu ya goge wa Shulaiba hawayenta ya ce, ki kwantar da hankalinki a bar ƙaunata, ki tuna cewa daga yau gaba ɗaya dakarun sarki Sahibul Hairi masu tsaron lafiyarsa sun dawo ƙarƙashina. Ina nufin za su ci gaba da tsaron lafiyata kamar yadda suke tsaron tasa. Kin ga kuwa ashe babu abin da ya isa ya taɓa lafiyata. Ko da jin wannan batu sai Shulaiba ta yi yaƙe ta ce, haba mijina, ashe ka manta da karin maganar da aka ce makashinka na jikinka? Ina tabbatar maka da cewa da ɗan gari akan ci gari. Su dakarun da kake takama da su, ai da su ne za a haɗa kai a ci amanarka. Yayin da Aminul Has ya ji haka sai ya shiru yana tunani, domin ko shakka babu haka abin yake. Bayan ɗan gajeren tunani sai ya sake duban Shulaiba ya ce, ki tuna cewa mahaifinki shine mutumin da ya fi kowa hikima da hangen nesa a cikin birnin Misira kafin rasuwar mahaifinki. Sai da ya zama cewa babu abin da za a zartar face an nemi shawararsa, kuma bai taɓa bayar da gurguwar shawara ba. Hatta yaƙe-yaƙen da ake fita an ce shine yake sanar da sarki hanyoyin da ake bi a samu nasara cikin gaggawa.
A tarihin ƙasar nan babu wanda ya fi mahaifinki sanin sirrin mutanen ƙasar nan da sirrin gidan sarauta. Ya ke matata, ni kam na sani cewa babu yadda za a yi barewa ta yi gudu ɗanta ya yi rarrafe. Yanzu wacce shawara za ki bani wacce za ta kai mu ga iya kare kanmu daga sharrin maƙiya har zuwa lokacin da sarki zai dawo daga wannan tafiya na damƙa masa amanar sa? Lokacin da Aminul Has ya tuno mata da mahaifinta, mutumin da ake kira da Abu Hakim, nan take ta shiga tunani mai zurfi. Abu Hakim ya kasance shahararren mutum ko ina a cikin birnin Misira. Ya kasance mutum mai hangen nesa, kakkaifan ƙwaƙwalwa, tarin ilimi da basira. Sai da Abu Hakim ya shekara 60 a duniya sannan ajali ya riske shi. Abu Hakim na da tsatsauran ra'ayi a rayuwa fiye da sarki, domin har ya rasu bai mallaki dukiyar da ta kai darajar dinare 10 ba. Suturarsa guda biyu ce kacal, sai takalminsa na fata guda ɗaya, sai kuma wata sandarsa wacce duk inda ka gan shi yana tare da ita, yana dogara ta. Duk da kasancewarsa ba tsoho ba ne ba, jama'a sun daɗe suna mamakin dalilin da yasa yake dogara sanda a duk sa'ad da yake tafiya, alhalin bai tsufa ba. Har Abu Hakim ya rasu babu wanda ya san dalilin da yasa yake amfani da wannan sandan. Lokacin da cutar ajali ta kama Abu Hakim a wannan lokaci, tuni matarsa ta daɗe da rasuwa kuma ta bar masa ‘ya guda ɗaya, wato Shulaiba. Saboda aminci da ƙaunar da ke tsakanin Sarki Sahibul Hairi da Abu Hakim, sai ya sa aka kawo shi cikin gidan sarauta, ya zama na cewa shi da kansa yake jinyarsa, sannan kuma ya sa aka dinga kula da Shulaiba tamkar 'yar cikinsa. Bayan kamar wata 4 da faruwar haka, sai ciwo ya ƙara tsanani. Wani yammaci, Sarki Sahibul Hairi da Shulaiba na zaune a gaban Abu Hakim, sun zuba masa ido suna ƙwalla saboda ganin halin da yake ciki. Sai Abu Hakim ya dubi Sarki Sahibul Hairi ya yi murmushi, sannan ya dubi Shulaiba ya fashe da kuka. Ko daga nan haka sai hankalin Sarki Sahibul Hairi ya dugunzuma, ya ce, ya kai aminin mahaifina, shin za ka iya gaya mini dalilin da ya sa ka dube ni kai murmushi, amma da ka dubi Shulaiba sai ka fashe da kuka? Sa'ad da Abu Hakim ya ji wannan tambaya, sai ya gyaɗa kai yana mai alamun cewa zai iya amsa tambayar. Cikin ƙarfin hali ya buɗi baki ya ce, ya kai wannan sarki mai adalci, zan so ka tashi kafaɗuna ka jingina bayana a wannan gado da nake kwance, domin na ji daɗin sanar da kai abin da zai amfani rayuwarka da ta ‘yata nan gaba. Ko da jin haka sai Sarki Sahibul Hairi ya miƙe da sauri ya kama kafaɗun Abu Hakim, ya tashe shi zaune, ya jingina bayansa a jikin mariƙin gadon. Ko daga makan sai Abu Hakim ya kira sunan Shulaiba ya ce, taho gare ni ya ke ata. Shulaiba ta faɗa kan ƙirjinsa ya rungume ta a lokacin da duk su biyun suka fashe da kuka, al'amarin da ya sa sarki cikin tsananin tausayinsu kenan, shi ma bai san sa'ad da ya fara kuka ba. Jim kaɗan sai Abu Hakim ya dubi Shulaiba ya ce, ya ke ‘yata, ki yi haƙuri domin ciwon nan nawa ba na tashi ba ne, amma ki sani cewa ko a bayan raina ba ki da wani gata. Ko da jin wannan batu sai mamaki ya kama Sarki Sahibul Hairi ya ce, haba ya kai wannan aminin babana, saboda me kake irin wannan furuci alhalin ina raye a matsayin sarkin Misira? Abu Hakim ya ɗauko kai ya dubi Sarki Sahibul Hairi a lokacin da hawaye ya suɓuɗo masa ya ce, ya kai ɗan amini na, ina mai baƙin cikin sanar da kai cewa nan gaba a wasu shekaru masu zuwa sai ka shiga cikin wani irin mummunan hali na rashi, har ta kai cewa ba za ka iya ɗaukar nauyin kanka ba, bare ka ɗauki nauyin wani, duk da cewa kana da matsayin sarki. A wannan lokaci ne jama'a za su guje ka, musamman fadawanka, abokanka, sauran sarakai za su kyamace ka, su dinga yi maka ba'a da izgilanci. Ka kasance mai haƙuri a duk matsayin da ka tsinci kanka, kuma ka jajirce wajen neman mafita. Amanar da zan bar maka ita ce ‘yata Shulaiba, lalle ka aurar da ita ga mafi soyuwa a ranka daga cikin fadawanka, wanda ka tabbatar da cewa yana ƙaunarka 100%, kuma lallai kada ka aurar da ita a lokacin da ta haura shekara 9 a duniya. Ina nufin ka aurar da ita nan da shekaru 2. Sa'ad da Abu Hakim ya zo nan a zancensa, sai sarki ya cika da tsananin mamaki ya ce, haba ya aminin abbana, saboda me kace zan yi talauci alhalin ina da matsayin sarkin Misira? Kuma ta ya za a yi kace na aurar da ‘yarka a lokacin da take shekara 9 alhalin ba a taɓa yin haka ba a garin nan? Abu Hakim ya dubi Sarki Sahibul Hairi ya ce, Shin ka yarda cewa kafin rasuwar mahaifinka ba shi da abokin shawara wanda ya fi ni? Sarki ya ce, gaskiya ne. Abu Hakim ya ce, shin na taɓa baka shawara wacce ka bi ta ka ga ba daidai ba? Sarki ya ce, a'a. To abin da nake so ka gane shine abin da na sani har abada baka sani ba, face na sanar da kai. Abin da zan hango har abada ba za ka iya hango shi ba. Abin da nake so da kai shine ka kiyaye duk abubuwan da na faɗa maka a baya kuma ka yi aiki da su idan kana so ka cimma nasara a rayuwarka. Lokacin da Abu Hakim ya zo nan a zancensa, sai ya janye Shulaiba daga kan ƙirjinsa, ya dube ta ya ce, ya ke yata, ki sani cewa ni talaka ne, babu abin da zan bar miki na gado na daga dukiya, amma zan bar miki waɗansu abubuwa guda biyu waɗanda in dai kina tare da su har abada ke da mijinki ba za ku yi talauci ba, kuma babu wani tsautsayi da zai hau kanku. Waɗannan abubuwa biyu ba komai bane face sandata da kuma takalmina. Nan take Abu Hakim ya ɗauko takalminsa a ƙarƙashin gadon da yake kwance gami da sandarsa, ya miƙa wa Shulaiba ta karɓa, sannan ya ce, ki ɓoye waɗannan abubuwan biyu da kyau har zuwa ranar da kika ga mijinki ya sami babban matsayi a ƙasar nan. To a sannan ne za ki ɗauki waɗannan sanda da takalmi ki bashi, kuma ki umarce shi da ya yi amfani da su koyaushe dare da rana, ko da kuwa yana kwance ne akan gadonsa. Ina nufin kada ya kuskure ya cire waɗannan takalmin daga ƙafarsa face zai shiga kewaye. Ita kuwa wannan sanda ko barci zai yi ya ajiye ta a dab da shi. Lokacin da Shulaiba ta zo daidai nan a tunaninta, sai Aminul Has ya girgiza kafaɗunta ya ce, wai shin wani irin tunani kike yi ne haka? Kamar wacce ta farka daga barci haka ta zabura. Ko da ta dawo cikin hayyacinta sai ta dubi Aminul Has ta ce, ka jira ni a nan, kar ka matsa ko ina, zan shiga ɗaki na fito. Nan take Shulaiba ta juya ta nufi cikin ɗakinta, shi kuwa sai ya bi ta da kallo kawai. Jim kaɗan sai ga Shulaiba ta dawo riƙe da tsohon takalmi a hannunta. Ko da ta iso gaban Aminul Has sai ta tsaya suka ƙura wa juna ido, yana mai mamakin ganinta da waɗannan tsofaffin abubuwa biyu. Shulaiba ta yi murmushi mai taushi a gare shi ta ce, ya kai mijina, shin ka yi imani da ƙaunar da nake maka cewa ta cika 100%? Aminul Has ya ce, babu kokwanto ga hakan. Shulaiba ta ce, idan har ka yi imani da hakan, to ka riƙe waɗannan takalmi da wannan sanda, daga yau ka kasance a tare da su dare da rana. Ya zamana cewa babu abin da ke raba ka da su hatta kwanciya bacci, face idan za ka shiga kewaye. Tabbas idan ka kiyaye da haka babu tsautsayin da zai same ka. Ko da jin wannan batu sai Aminul Has ya ƙura wa wannan sanda da takalmin idanu, kawai ya karɓe su ya rungume su a ƙirjinsa, yana mai cewa, hakika na gamsu cewa waɗannan abubuwa biyu sun fito daga hannun wanda ba za a taɓa mantawa da shi ba. Lallai za ki same ni mai kiyayewa da umarninki. Nan take Aminul Has ya cire takalmin da ke ƙafarsa ya saka wannan tsofaffin, sannan ya dogara wannan sanda ya nufi cikin turakarsa, yana mai waigen Shulaiba suna yi wa juna murmushi. Wannan shine abin da ya faru tsakanin Aminul Has da matarsa Shulaiba bayan ya karɓi riƙon ƙasar Misira daga hannun sarki Sahibul Hairi. Al'amarin sarki Sahibul Hairi da Bawa Halub kuwa, tunda sarki ya kama barci a cikin tantinsa bai farka ba sai da gari ya waye, har rana ta iske. Ko da buɗewar idanunsa sai ya ji rurin gagarumar wuta a wajen tantinsa. Cikin sauri ya miƙe tsaye ya fita waje da hanzari yana mai zara takobinsa don tsammanin ko waɗansu 'yan fashi ne suka kawo su mame. Da fitowarsa sai ya ga.